الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون. وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا؟ قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون. فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون. فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 14 ga watan Ramadana, miladiya la hijirar manzon Allah Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya da 27 ga watan huɗu, wanda ake kaddarawa miladiya ta Annabi Isa alaihi salam shekara 2021. Za mu ɗora daga inda muka wato tsaya jiya. Allah yana gaya mana yanayin Banu Isra'ila, daga wannan bala'i sai wannan, ana taransu a tsare nan, a tsare nan, saboda dai ana buƙatar su shiga cikin rahamar Allah. A haka har aka cimma wa'yansu al'umma da aka hana su farautan kifi ranar Asabat, kuma shaidan ya yi masu hila, ya nuna masu dubarbaru yadda za su yi, a dole sai sun saba wa Allah, kuma suka biye wa shaidan. To Allah Ubangiji yake ce mana, wa iz qalat ummatun minhum, lokacin da gari ya rabu guda uku, sai aka samu masu wa'azi, su ne na farko. Na biyu, waɗanda suka ɗebe tsammani akan wa'innan mutane ba za su yi imani ba, ɓata lokaci ne kawai. An ɗebe tsammani ba za su yi imani ba, a tsaya a ce za a yi musu wa'azi kawai just ana ɓata lokaci ne, suka ce kar a yi. Na ukunsa su ne wa'inda suka taka dokar Allah, suka ce duk bala'i ta zo, amma ba zai hana su abin da suka yi niyya ba. To masu wa'azi waɗansu wa'inda suka ɗebe tsammani su suka fara magana, suka ce lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum. To ku malamai, me zai sa ma ku yi wa'azi wa mutanen da Allah ya riga ya hukunta halaka a kansu? Aw mu'azzibuhum azaban shadida, ko ya azabta su azaba mai tsanani. Ba za su taka dokar Allah ba, Allah ya ƙyale su. In bai kashe su ba, to matsala zai same su a nan duniya, ba dai su yi rayuwa rayuwa mai daɗi ba. To a nasu tasu shawara a ƙyale, kar a yi wa'azi. Allah sai yake ce mana, qalu ma'ziratan ila rabbikum, masu wa'azi suka ce hanzari muke kaiwa zuwa wajen Ubangijinku, kar ya zamanto mun ga suna ɓanna muna da ikon faɗa ba mu faɗa ba, a gobe kiyama da Allah zai tambaye mu, kun ga ana ɓanna, me yasa ba ku ce ba? To wa'azin nan shi zai kuɓutar da su. Don ka yi wa'azi mutane ba su fahimta ba ko kuma su ƙaryata ka ba, wannan bai hana, bai sawa ba dalili ba ne da zaka ce zaka daina yin wa'azi. Suka ce to wannan kai hanzari ne wajen Ubangiji, wa la'allahum yattaquna, ta yiwu muka yi wa'azin na wa'inda suka Daina wannan aiki. Kaga wa'innan su ne wa'inda Allah mabuwayi da ɗaukaka yake so. Na biyu, na farkon nan su ne wa'inda wato mataki na gyara su ne matakaiya na uku. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisanihi. To wayannan su sun ki abin a zuciya, kuma sun ce ma kar ma a yi mai, sun ɗebe tsammani kar ma a yi masu wa'azi, tafi kawai za su halaka. To Allah ya ce falamma nasu, an yi lugudin wa'azi, aka yi lugudin wa'azi, suka yi ƙememe, suka ƙi. To kamo irin ta Allah, sai da suka manta ma an hana su farautan kifi, kowa ya sake kawai sai barnansu suke yi. Sai da suka manta ma zukiru bihi, abin da aka tunatar da su da shi na batun azaba, shikenan sai ga matsala ta taso. Da ta zo an zaina allazina yanhauna anis su'i, malamai masu hana ka ai barna a bayan ƙasa, sai Allah ya tseratar da su. Wa akhazna allazina zalamu, azzalimai masu ajiye abu a inda bai dace ba, sai Allah ya ce muka kama su da me? Bi azabin, da wani irin azaba, ba'isin, mummunar azaba, bima kanu yafsukuna, saboda fasikanci da suke yi. Ga doka sai sun fice wa dokan, sun yi abin da Allah bai so. To da azaba ta zo sai ta game da su. To dama an kasa mutane kashi uku. Ga masu wa'azi, Allah ya ce sun tsira. Wa'inda suka taka dokar Allah, Allah ya ce ya gama da su. To ina wa'inda suka ce a'a, kar ma a yi masu wa'azi? Ƙur'ani bai ambace su ba. Yaya makomarsu? Makomar ita ce sun ki abin a zuciya, su ma suna cikin wa'inda Allah ya tseratar da su. Ba daidai ba ne ana barna kana da ikon magana baka yi ba, ana barna kana da ikon hanawa baka hana ba. In baka hanawa shikenan ka tashi a wajen, ya nuna cewar lallai baka son abu. Ba kuma baka so baka hana ba baka tashi ba, innakum izan mislu, ka zaune kana daidai da su kenan. Mumini ana barna baya zama wajen. Allah yake gaya mana sai muka tseratar da su. Kenan Allah na kuɓutar da wanda yake hani akan barna, ko da a ce misali matsalan ta zo ta shafe shi, to in bai kuɓuta ba a nan duniya ta zame masa shahada, a lahira kuma Allah sai ya tsamar da shi, wa'incan sai a shigar da su wuta. Allah ka kare mu. Allah sai ya ce falamma atau, na falamma atau amma nuhu anhu, lokacin da suka zo a inda aka hana su kar su yi wannan farautan kifin, shikenan sun kasu kashi uku, sun kasu kashi biyu. Wasu suka hau kan bishiya, wasu suna cikin teku suna su. Na kan bishiyar nan, saboda in suka hango mu'minan nan suna zuwa su gaya wa wa'incan cewa kai, ku fita, ku fita, ga annabin nan yana zuwa, mutanen nan suna zuwa. Yana nuna maka hali irin na maras wato ainihin gaskiya. Ko ɓarayi suka shiga gida ba sa shiga duka, wasu sai tsaya a waje. To hakan nan misali ko da birrai ne a gona ba sa shiga gona duka ba, ko sun shiga akwai wanda suke hawa kan bishiya su tsaya. In ka ji ya sa ihu to yana sanar da wa'incan ne maɓarnata, ya ce wa gashi nan, ya kama gudu. To wayannan mutane haka suka yi, ga wasu akan bishiya, ga wasu a ruwa. Masu wayanda suke cikin ruwan su suke su, wayanda suke kan bishiya su suke mai gadi. Wannan abun kai hatta kiyashi za ka iya gane shi cikin kiyashin da abin da wato suka cije ka. In yi cizon, in ya shiga cikin yan uwansa sai ya dinga gudu, ya san ya yi laifi. Kaga wanda duk ya fi gudu to shi ya yi cizon nan, ya san barna ya yi, in ka gan shi za ka kashe shi. To maras gaskiya a ko'ina ana gane shi, sai dai ba a yi niyan gane shi ba. Allah ya ce to da suka zo, Allah Ubangiji sai ya aiko musu da azaban da ya musu alkawari cewa lallai in suka taka doka fa za ta zo kansu. Kulna lahum kunu qirada, Sai muka ce masu ku zamanto birrai kirka, khasi'ina, kaskantattu. Malaman tafsiri suka ce sai kaga mutum ya zo gida, ga rabin jiki mutum, rabin jiki biri. Wani ya zo rabin jiki mutum, rabin jiki alade irin ta ruwa. Yana kuka, za ka ga hawaye na fita a jikin biri, a idon biri. Bayan da za a yi, iyalansa suna kallo, yana kallon iyalansa. Ya saba wa Allah, Allah ya riga ya shafe su. Bayan kwana 3, a haka suka zauna kwana 3, Allah Ubangiji ya halaka su. Saboda haka gobe kar wani ya ga biri ya ce, kaga biran da aka ce mana su ne suka mutane ne ba, a ba su ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lan ya halika Allahu umma, Allah bai taba halaka wata al'umma ba, summa yaj'al laha nasalan, ya sanya mata zuri'a akwai saura. In ya gama da su, ya gama da su kenan. Shi yasa yake gaya wa Samudawa ko ya ce hal tuhisu minhum, Adawa ko yawa, fa hal tala rahum min baqiya, shin kana ganin sauransu? Ba su da saura, an halaka su gaba ɗaya. So wa'ina halittu ne na Allah, wa'incan kan an halaka su. To a yanzu ba a iya kisfe. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ɗauka masa alkawari ba a juya mutanensa su zamanto ta irin halitta na daban ya amai da su, amma kwakwalwansu ana shafe kwakwalwan al'ummarsa. Kaga mutum ya kai mutum, in ya tafka maka wani abu, to ko dabba ma sai haka. To basiran ne an riga wa damsil basira, an riga an shafe basiran, sai maka abu irin ta dabba. Dan Allah, idan ba dabbanci ba, mutum an ɗauke shi an kai shi rumbun kuɗi, ya ɗiba ya yi gida, ya ɗiba ya yi waɗansu gidajen, ya ɗiba ya yi estate, ya ɗiba ya tara a gida. Don Allah wannan bai ishe shi ba? To still sai ya ta ɗiba, sai ya kai ƙasashen Turai ya aje, sai ya dawo gida. Ya ɗiba sai ya kai ƙasar Turai, sai ya dawo gida. To me amfani shi? Idan dai sata ne na kai mayunwaci ne, eh, to yanzu ka ɗibi abin da zaka ci. A'a, na ɗiba ne bani da gida, to yanzu yana da gida. Sai ce to ai ba gida zan ci ba, ai ya kamata a ce ina da abun kawo kuɗi, to ka gina estate. Wannan bai isa ba, a'a, sai yanzu kuma a riƙa ɗiba sai a kai. Wato in ka ga irin dokoki da aka ɗora wa kuɗaɗen da ake ajiye su ƙasar waje, kai kanka ka tabbatar da in ya mutu kuɗin nan ba dawowa za su yi ba, ba za su dawo ba. In ka ce kana buƙatar kuɗin, sai ya ce me za ka yi da su? In gini ne, sai ya ce to a cikin kuɗin za ka yi estimating, mu ka ba mu kwangilan za mu gina maka. Duk abin da kake buƙata, ba dai raw cash a baka kuɗi haka, solid money. A'a, dole sai an samo yadda za a yi dai a amfana da kai. Me aka yi? Ka ɗibi kuɗi ka tara, ka mutu kana cin duka, iyalinka suna cin dukiya. Saboda me? Mentality irin ta ɗan Najeriya. In short, sai in ce maka African man haka yake, baƙin fata haka yake, ga keta, ga mugunta, ga hasada, ga baƙin ciki, ga wutan ciki, kai ga gobaran ciki duka. In dai ɗan Afirka ne haka yake. Kai ka san cewar mutane biyu suka je masana kwamfuta, ana so a ɗauke su a Bankin Duniya, dukkansu 'yan Afirka ne, aka yi musu jarabawa, kowannensu ya qualify, aka ƙara yi, kowannensu ya ci, aka ce to ɗayansu ya haƙura ya bar wa ɗaya kawai. Yanzu dai an ba su zaɓi su tunda su je su, wannan yaki, wannan yaki, wannan yaki, wannan yaki. A ƙarshen sa aka kawo ni wani Balarabe. To sai ɗan Afirka, tunda ni ban samu ba, to kai ma ka rasa. Why not in ce to na haƙura, in ka je in ka creating chance, tunda ka san na iya, ka samu man bigire. Kuma wallahi ko bai samu maka ba, da ka bashi ya tafi, Allah ba zai wulakanta ka, sai ya baka mafita. To amma baƙin ciki irin ɗan Afirka, mugunta irin tasa, sai a haɗa kai da shi, shi ne mai gadin oga fa, sai a haɗa kai da shi sai a yi wa oga juyin mulki. Ga shi ga oga, amma da shi za a haɗa a yi juyin mulki.
Sai ɗan Afirka. To idan azaba ta zo irin wannan, tana gamewa, in an je lahira can arabi. Allah Ubangiji ka fitar mana da irin wannan wutan cikin. Allah ya sa wa'inda suke yi su gane, masu niyyan yi kuma Allah ya sa su daina. Babban matsala da take damuna game da ƙasar nan, idan ka ji an yawa ana crying akan mutum, ana yawan kuka akan shi, to ɗayan biyu: ko ya taka waɗansu da suke cewa su manya ne, ɗaya kenan, ko kuma a'a, inda yake a ma'aikatarsa yana iya ƙoƙarin ya hana cin hanci da rashawa, to za a fara kuka, mugun mutum ne, mugun mutum ne, ba mutumin kirki ba ne, ba mutumin kirki. To inda za ku yi bincike ku gano, za ku ga ya tsare aikinsa ne. In dai a Najeriya ne ya tsare aikinsa, to sai a ce to shi ba mutumin kirki ba ne. Wani irin kuke so? Shine wanda in ya zo kawai sai ya buɗe kafaɗansa, kowa ya ta ɗiba. Ita haba, sai yanzu aka samu, amma ka zauna akan kuɗi baka ci ba, baka bar mutane su ci ba. To wai baka ci ba, wai ka bar mutane su ci. Wannan ba daidai ba ne. Wanda duk halas ɗin shi bai ishe shi ba, to wallahi haram duk yawansa ba zai wadace shi ba. Ɗan kaɗan naka baka ji ka wadata ba, to duniya da za a ɗauka a baka, wallahi sai ka ce ina ma ina za a ƙara maka wata duniya za ka karɓa. To wayannan abin da ya kai su irin wannan halaka kenan. An halasta musu ranaku, wai a sati, ranakun sati kwana 7 duk an ba su, sai dai rana ɗaya. To amma wannan guda ɗayan su ba su yadda ba. Sai da fa aka tambaye su wanne suke so, suka ce wannan ranan kawai a bar musu, su za su huta, sauran nan duk a bar su har suna farauta. To a har kullum addu'an nan, Allahumma aghnina bi halalika an haramik. Halal ɗinka da kake bamu, Allah ka wadata mu da shi. Qul la yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kasratul khabith. Yawan haram da halas, kankantansu, duk kankantan halas to ka wadata da shi, yawan haram kakka damu da shi. Ko da ya baka al'ajibi, ya baka mai sha'awa, ka ƙyale shi, zai tafi kaman abu na haba'an mansura. Allah Ubangiji ka wadata mu da cin halas. Allah sai ya ce
وإذ تأذن ربك ليبعثن عليهم إلى يوم القيامة من يسومهم سوء العذاب إن ربك لسريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Allah ya ce wazkur iz ta'azzana rabbuka, ka ambata wa mutanenka kai Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da Ubangijinka ya kira. Me ya kira kuma akan me? Ya ce la yab'athanna alaihim, Allah Ubangiji zai aika musu susuwa su Yahudu da Nasara, zai aika musu. Wa zai aika musu? Ila yawmil qiyamati, wannan aiki ɗin nan zai riƙa aikawa daga wannan sai wannan har zuwa ranar tashin alkiyama. Man yasumuhum su al'azab, wanda zai riƙa gana musu mugunyar azaba. Ku dubi abin da Hitler ya yi. Kaga dai ba musulmi ba ne, amma ya dinga kashe su kamar ba gobe. Haka kawai wanda ya jini a duniyar na ya daga ido ya buɗe ido ya gan shi a wannan lokacin kawai ba Yahude, ya dinga kashe su. Cikin alkawarin Allah kenan. To kafin shi an taɓa yin wani, ga wannan ma an ƙara yi. To Allah ya ce azaba Allah zai riƙa aika musu daga wani zuwa wani, daga wannan zuwa wani, daga ƙarni zuwa ƙarni, da riƙa gana musu mugunyar azaba har zuwa ga ranar abin nan tashin alkiyama. Inna rabbaka lasari'ul iqab, Allah lallai tabbas mai gaggawan ukuba ne, kana yi yanzu zai abu maida maka martani. Wa innahu laghafurur rahim, kuma lalle shi Allah mai gafara ne mai rahama. In ba Allah ba, ba wanda zai hada wannan sifa. Sari'ul iqab, sai ya ce ghafurur rahim, mai gaggawan ukuba ne, kai yanzu zai kama ka. Sai aka ce to mai gafara ne, bayan gafaran ma akwai rahama. Ya nuna maka Allah baya kama da komai da kowa a cikin sifarsa. To wani irin Alama za mu gane cewar Yahudu ana gana musu azaba. Ba Yahudu bai da kwanciyar hankali a duk inda yake. Duk inda ba Yahudu yake bai da kwanciyar hankali. Kuma su ya su ya su, in ga ya Bayahude ga ya Bayahude ɗan uwansa, ba sa yarda da juna. In kaga sun haɗa kai, to sun ga musulmi ko wanda ba su ba, sai a haɗa kai saboda a cutar da kai. Allah sai ya ce,
وقطعناهم في الأرض أمما منهم الصالحون ومنهم دون ذلك وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون.
Allah ya ce wa'innan mutane da muke wahala da su daga wannan zuwa nan, daga wannan zuwa nan, wa qatta'nahum fil ardi umama, muka yayyanke su a bayan ƙasa sai suka zamanta al'umma daban-daban, al'umma daban-daban. To amma da suka zama haka, minhum salihun, daga ciki akwai mutanen kirki, wa minhum duna zalik, akwai kafirai. Wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at, muka jarabta su da kyawawan rayuwa da munana, la'allahum yarji'un, tsammanin in an yi haka za su dawo. Babu ƙasan da babu Yahudawa. A ƙasashen Turawa akwai su, a ƙasashen Larabawa akwai su, a Afirka akwai su. Qatta'nahum fil ardi umama. Kafin a aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Yahuda har sun shiga ƙasashen Larabawa sun kasu. Filistin da kuke ji, ai share wuri zauna ne. A Egypt akwai yankinsu a wajen. Yanzu ku dubi America, akwai Yahuda a wajen. A London akwai Yahudawa a wajen. Kai hatta China akwai Yahudu, sai dai su ba su samu mai ba su sake an sake musu ba. To wa'innan Allah ya ce mun yayyanke su ne a bayan ƙasa umama, su zamanto al'umma al'umma. Akwai wani abu da za mu iya ganowa daga jikinsu. Duk ƙabila in ta cika mugunta ba ta zama wuri ɗaya. Wai su haɗa kansu su zauna, a'a, ba za su taɓa zama ba. Kowace ƙabila ce ko in ta iya mugunta sosai, tana yi wa kanta ma ba wani ba, to ba za ka haɗa su sun a group ba. Wannan a can, wancan a can, haka ne. To hatta mutane abokai, kowa in bai yarda da kowa ba, to za ka ga kowa yana ƙoƙarin ware kayansa. A'a, banda wannan, a'a, kai kar ka sake haɗa. To kowa bai yarda da kowa, mugaye ne dukansu. Allah yana umurta da haɗin kai, baya umurta da a yi mai a rabu. To in ko za a yarda da haɗin kai, to mutanen kirki ne, domin an yarda da dokar Allah. Rashin yarda da dokar Allah ke sawa mai a rarraba kawuna. Allah ya ce sai muka yi masu haka, minhum salihun, a cikinsu akwai mutanen kirki, tabbas akwai musulmai cikinsu, wa minhum duna zalik, a cikinsu kuma akwai wanda ba haka suke ba. Wato babu wanda musuluntan sa ke wahal da mutane irin ba Yahude, ba ka gane gabansa da bayansa. Zai musuluntan tabbas. Ko kun san akwai Yahudawa da suka haddace Alkur'ani? Wallahi hadda sun haddace Alkur'ani. A nan ABU an taba ba mu labari, wani ya zo a ɓangaren Islamic Studies ya zauna, ya yi shekarunsa, da ya tashi zai tafi ya rubuta leta ya ajiye, ya ce to da Allah a yi haƙuri, wanda suka bi shi sallah su mai su sake, saboda shi ba musulmi ba ne, ba Yahude ne. Sai aka ce to yanzu me sai ya bar malamai kuma da me da rigima. Wani suka ce a sake sallah, wanda duk ya san ya taɓa bin shi sallah a sake. Wani suka ce a mun bi shi a matsayin Bayahude ko musulmi? Aka ce musulmi. Ce to ba mu san lokacin da ya zama Bayahuden ba. Wani suka ce a sake, wani suka a ce kar a sake. Ka dubi Bayahude yadda yake yi. Babu mai magana biyu at once a lokaci guda sai Bayahude. Mutum ya yanzu ya ce eh, ya koma can kuma ya ce a'a. To ba su ba kaɗai ba, duk waɗanda su Yahudawan suka yi masu training su ma haka suke. Duk wanda ba Yahuda ya masa training, to zaka iske shi is not straightforward. Zaka gan shi nan haka Kamar yadda aka ɗauki siyasa aka maka mana a Najeriya, in ka ji ɗan Najeriya yana ce ka ji zai man siyasa, to za ka yi mai yaudara kenan. Ma'anar siyasa a Najeriya yaudara. Kuma bil haƙiƙa ne abin bai kamata ya zan haka ba. Allah sai yake ce mana wa balawnahum bil hasanat, kyawawa a rayuwa mun jarabce su da shi. Wani lokaci su ga kamar su ne a sama, kullum za ka ga kawai komai a ce su ne a sama. Wasai a wani lokaci kuma sai a yi upside down, su suke ƙasa. Sai dai su da yake mugaye ne, sun ɗauki duniya ita ce lahirar su, ko sun faɗi baka isa ka gane ba, ko sun faɗi baka isa ka gane ba. Sai wa'inda suke gurayen suke gane cewa lallai mutane kaza suna ƙasa. Allah ya ce yana musu haka ne la'allahum yarji'un, tana iya yiwuwa su dawo su bar munafurci, su bar ha'inci, su dawo su bi hanyar Allah. Allah shi yafe masu zunubansu su shiga aljanna. Allah yana haka ne domin su gane, amma kuma ba su gane ba. Allah bai rubuta musu ganewa ba. Sai Allah ya ce
فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب يأخذون عرض هذا الأدنى ويقولون سيغفر لنا وإن يأتهم عرض مثله يأخذوه. ألم يؤخذ عليهم ميثاق الكتاب ألا يقولوا على الله إلا الحق، ألا يقولوا على الله إلا الحق ودرسوا ما فيه، والدار الآخرة خير للذين يتقون، أفلا تعقلون.
Bayan wa'innan, fa khalafa min ba'dihim khalfun, mamaya suka riƙa mayewa har aka cimma wasu al'umma a cikinsu. Kaga duniyan gaba ɗayanta gadonta ake yi, wa'innan su tafi, wa'innan su zo. To amma su nasu khalfun aka ce, da an ce khalafun to za mu ce su sun gaji wa'incan, amma aka ce khalfun, aka sanya wa lamun ɗin mai sukun, yana nuna sun saba da abin da magabatansu suka yi. Da suka zo warisul kitaba, suka gaji littafin, aka gadar masu da littafin suka gada, ya akhuzuna arda hadha al-adana. In aka zo wajen shari'a, in aka zo wajen hukunci, in aka zo wajen shaida, to wannan da take kusa, mafi kusa, in aka bijiro masu da wannan da take kusa, duniya kenan, rayuwar duniya, romonta, sai su karɓa, sai su ɓoye gaskiya. In a shaida ne, sai su ki faɗan gaskiya. Idan ciniki ne kuka yi, su warware, in aka ƙara musu shikenan, kai sai a mai da kai kasa, sai su karɓa. Suna iya cinikinka su saye ka a kashe ka, su babu damuwa a gare su. Suna iya haɗa kai da ɗan uwansu ya je inda kuke, su biyo baya su zo su kashe shi saboda a tada ku a wajen gaba ɗaya. Suna iya wannan. Allah ya ce suna karɓan wannan abin duniya, ita ce mai, ita ce kuɗi, sai su karɓe shi akan ɓoye gaskiya. Wa yaquluna, in suka karɓa akan rashin gaskiya, sai su riƙa ɗora faɗi, sayughfaru lana, da sannu za a gafarta mana. Sun san hakan ba daidai ba ne, amma za su karɓa su ce to Allah ka yafe mana. An taɓa gayyata ta rabon gado, da muka je aka raba, sai aka ɗiba waɗansu kuɗi aka aje gefe, ba da sanin su magada ba, ba da yardansu ba, kuma ba me ba kotu ba ne. Da aka raba wayannan kuɗaɗen, sai shugaban wanda ya gama rabon ya ɗiba ya ɗiba, sai ya tura maka kusa ya ce gashi, astaghfirullah. Duk wanda in ya tura masa ya ce astaghfirullah. To ni kafin a gama, domin yadda aka ɗauko na san kawai ba haka muka karanta ba, kafin a gama na yi gaba. Shi wanda ya tsaya ya zo ya ce ga abin da aka yi, ka karɓa? Ya ce bai karɓa ba. Ya ce to ai rabon gado kwata-kwata farkonsa ma ba haka za a yi ba. An tara ne fa sai a yi, ba a gwada ba a kaza kaza. Ya ce to ina wani? Ya ce ɗibi wannan, a tara wannan, a tara wannan, haka an aka Tara, kawo rigar nan, ina takalmin, a haɗa da wannan, ai kaga eh nashi ne, ina wane zo, ya ce to ɗauki wannan. To haka Allah ya ce a raba gado, na gudu. Na gudu, wallahi ban tsaya ba. Na ce to shi kenan. Kar musiba ta auka musu ta shafe ni. In an je lahira an ce a nemo shaida suwa suka yi rabon zalunci, ina ciki.
Malam, ka gyara mun, ka musu gyara.
Na sun fi ni, don na bi su ne don in koya.
Ka musu gyara.
Na yi karance shi ne theory, kuma practical aka zo yi. Sai na ga practical din da theory din ya bambanta, na gudu. Ina yaro ƙarami.
Kana ƙaramin yaro.
Yawwa. Kuma ko gyara bai yiwuwa a wajen, saboda irin mutane ne wanda an yarda da su ne a gari akan su za su riƙa rabon gado. Kuma ana ga kana farkon ɗalibi a ce za ka ja da su, amma ni na san ba haka ba. Daga baya ɗaya daga ciki ya zo yana ce me yasa, na ce gashi gashi. A ƙarshe dai gadon a kotu aka raba shi. Kaga yayi. To wannan hali ne irin ta Bayahude. Kana barna kana ce Allah ka gafarta mana. Wa in yatihim aradun misluhu, bayan wancan da suka karɓa aka sake kawo musu duniya irin wannan, ya khuzuhu, sai su sake karɓa kuma still su ce sayughfaru lana, da sannu za a gafarta mana. Akwai alamar dan wuta mutumin da yake mai yana tuba ya sake dawowa kan barna, ya tuba ya dawo, ya tuba ya dawo, the same abu ɗaya. To akwai alaman zai wahala ya bar sabon. Akwai hadisi wanda abin nan hasanu ne, ya ce abin nan al-mustaghfiru min adh-dhanbi, duk wanda yake ga neman gafaran Ubangiji akan zunubi, wa huwa muqimun alaiha, kuma yana tsaye bisa wannan zunubin, in yayi ya dawo, in yayi ya dawo. Sai ya ce kal mustahzi'u bi rabbih, kamar yana izgilanci ne wa Allah fa. Ka ce Allah yau na bari, gobe ka dawo, Allah yau na bari, gobe ka dawo, to kamar izgilanci kake yi. Ko wa'incan mutane da Allah yake zargan su da suka shiga wuta, Allah ya ce wa kanu yasirruna ala hinsil azim, suna dogewa ne akan manya-manyan laifuka. To in mutum ya tuba, yayi ta roƙon Allah, Allah Ubangiji ya sa tuba ya zama to mai taubatan nasuha. Allah ka karɓa mana tubanmu. Allah sai yake gaya mana, alam yukhad alaihim, shin wai kafin hakan nan ba a riƙe alƙawari da su ba, misaqul kitabi, abin nan alƙawari na littafi da aka ba su na cewa kar su yi abin da Allah ya haramta, kar su karɓi rashawa, kar su cin hanci, kar su ɓoye gaskiya. Allah ya ƙulu ala Allah illa alhaq, kar su yi magana su jingina wa Allah sai ta hanyar gaskiya. Duk abin da zai fita a bakin su ya zamanto gaskiya ce. Wa darasu ma fihi, cikin abin da yake littafi kuma sun yi darasinsa sun gane. In aka ce tadris, to fa ka karanta abin ka fahimta, an karantar da kai ka gane, kana iya karantar da wani. So batun cewar ba mu gane ba ne bata taso ba. Allah ya ce wadarul akhiratu, amma ku sani fa gida ta lahira khairun, ita tafi alkhairi fiye da ta duniya. Amma ga walilladina yattaquna, ga masu jin tsoron Allah, su za su fifita gidan lahira akan ta duniya. A cikin wa'azozan magabata aka ce lima tabnuna ma la taskunun, me yasa kuke gina abin da ba za ku wato zauna ba? Wa tajma'una ma la ta'kulun, kuna tara abin da ba za ku ci ba. Duk girman gida inda mutum zai kwanta ba zai shige iyakan wannan tebur din ba. To magabata masu zuhudun magabata, in ya fita yana neman arziki, yana neman abin da zai toshe masa matsalarsa ta yanzu, ta gobe ya ce in gobe ta yi Allah zai kawo, sai mu sake roƙon Allah kuma. Mu kuma yanzu ta ai Allahumma rzukuni kama razaqata Dangote, kuma fiye da Dangoten ma yanzu ake buƙata. To ana neman abin da ya fi ƙarfi. Ban ce kar a nema ba, a'a a nema. To amma za ka nema ɗin, ka nemi hanya, ka nemi arzikin ta hanyar halas, sai Allah ya sanya maka albarka ciki. Duk arziki da aka nema ta hanyar halas, in ka ga mai shi za ka gan shi a cikin annashawa, zai huta, zai samu hutu, hankalinsa kwance.
Kuma zai aiwatar da haƙƙoƙin Allah cikin dukiya. To wannan ba kowa Allah yake masa ba, sai wanda Allah Ubangiji ya nufe shi da rahama. Allah ka nufe mu. Allah ya ce afala ta'qilun, ba ku da hankali? Wadarul akhiratu khairu lil ladina yattaqun. Yace afala ta'qilun, ba ku da hankali? Kuna da hankali, in kuna da hankali ku nemi lahira mana, ku bar duniya. Sai ya ce
والذين يمسكون بالكتاب وأقاموا الصلاة إنا لا نضيع أجر المصلحين.
Allah ya ce walladina yumassikuna bil kitabi, waɗanda suke riko da littafin Allah, wa aqamus salata, kuma suka tsaye da sallah da dokokin sallah. Ba Allahu akbar Allahu akbar, musamman cikin asham ɗin nan yadda ake yi. In ka je wani wurin ka ga yadda ake sallah, zaka ɗauka wasan yara ne. Muthammatan Allahu akbar, wa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, Allahu akbar. In ka ji an ce Allahu akbara, to an zauna kenan. Gaba ɗaya kabbara ta farko zuwa ta ƙarshe a minti 5 an gama raka'o'in nan 13, in ma ya kai minti 5 ɗin. To an ce mudhammatan, an ce Allahu akbar, an tashi aka ce fa bi ayi ala'i rabbikuma tukadziban, an yi ce Allahu akbar. Wasan yara kenan, ba daidai ba ne. Shi kanshi da zai yi adalci wa kansa, a ce to ga yadda aka yi sallan, ga bayro, ya yi makin, ya ba wa kansa makin, kuma ya yi adalci. Don na tsammani zero over kai har ma abin nan makin irin ta English za a masa, za a yi minus minus har ma sai an nemo ƙari. To ba daidai ba ne. Addini ba a rikonsa sakainan kashi, domin shi ne musamman da Allah ya halicce mu domin shi. Allah ya ce wa aqamu salata, suna zai da sallah da dokokinta. Inna la nudhi'u ajra al-muhsinin, ba muslihin, wato waɗanda suka gyara ayyukansu. Allah ya ce ba ma wafintar da ayyukansu, a ce sun yi daidai yadda muka ce kuma mu hana su lada, a ba ma yin haka. Wanda ya samu lada ku tabbatar da shi ne ya yi daidai, sai Allah ya tausaya masa sai ya bashi. An ba ka shuka masara ka yi tsammani za ka girbi alkama. It's impossible. Allah sai ya ce
وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة، خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Allah ya ce ka tuna masu wa iz nataqana aljabala fawqahum, lokacin da muka babbake dutse sai muka dora a kansu. Ina wanda jiya ya yi tambaya cewar wa'inda aka tsallakar da su kogin nan ne? To eh, su din ne har yanzu sun ki bin dokokin Allah. Sallah ne suka ce ba za su yi ba, azumi suka ce ba za su yi ba, zakka suka ce ba su santa ba. Sai Allah ya ɓaɓɓako dutse kuma sai ya mayar a saman su haka. Ka annahu dhulla, kai ka ce inuwa ce ta giragizai. Wa zannu annahu waqi'un bihim, suka tabbatar da in ba su yi sallah ba, ba su bi dokokin Allah ba, Allah zai sako ta a kansu. Yace khuzu ma atainakum bi quwwa, abin da muka ba ku ku riƙe da ƙarfi, bi jiddin wajtihadin, waskuru ma fihi la'allakum tattaqun. Ku wa'aztu da abin da yake ciki, tana iya yiwuwa in kun tuna abin da yake ciki na wa'azi za ku ji tsoron Allah. Kawai sai aka ɗauka dutse sama haka. Kai jama'a, mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mu gode wa Allah, kuma kar mu sake mu shiga wuta. Yanzu wannan barazanan corona ɗin nan ba ta sa cikin waɗansu ya ɗuri ruwa ba. Sai a nuna maka wani ko wata an sa mata oxygen ko ina numfashi da ƙyar. Wani in ya kalla sai ya ce subhanallahi, yanzu za ta shigo, an ce ta shigo da ka duba abin da kawai sai ka ga an natsu. Waɗansu sun yi sadakan da ba don Allah ba.
Waɗansu sun yi sadaka ba don Allah ba, kuma waɗansu sun yi zaman gidan da ba don Allah ba. Kawai an tsorata ne, an tsorata, ana ga kawai za a mutu. Akwai wani sai da ya wata 2 gate ɗin gidansa bai je ya taɓa ba. Gate ɗin gidan ya je ya taɓa. Wani ba za wani ba aikowa za a yi a sayo abincin aka zo, amma direban ya tsaya a waje. A kayan abincin a je a ɗauka a shigo da shi, moton ta tsaya a waje, komi ya tsaya a waje, kar a taɓa don za a mutu. Za a mutu kawai, za a mutu. Wannan kawai bai ishe mu aya ba. To a wannan lokacin shi kuma wani a lokacin ne ya samu damar da zai yi sata. Ga mutane suna mutuwa a ƙasashen duniya kamar yadda aka ce, amma shi kuma yana nan a ofis. Wallahi barnan da aka yi a corona, barnan da aka yi a corona, to ya fi wanda aka yi a shekara 2. Kuɗi ne za a cire su kawai. Yanzu wannan ba face mask ba ne? To in ka ga wani wanda kwangilan da aka ba mu wani akan wannan, to billahi lazi ko shi kaɗai aka kama shi da laifin sanyin shiga wuta ba zai fita ba. Balantana wannan ɗan kaɗan ne, akwai mai yawa. Yaya muka yi muka gane an yi barna? Shine wannan tallafin da aka yi aka bayar ba a bayar ba. An ba da tallafi ba a bada ba. To yanzu da ba a farfasa an gano akwai ba, yaya za a yi? Shikenan an sha, ko kuma baya za a raba wa talakawa, ko za a kai kasuwa ne? To sanin halin Najeriya, ba za a bayar ba, za a kai kasuwa. To wannan bai ishi mutane aya ba. Wasu sun tsorata, wayansu kuma sun samu hanya sun yi sata. Amma inna rabbaka labil mirsad. Wallahi kowa Allah yana nan yana madakata yana jiransa. Kaf ka gama tsiyanka za ka zo. To wayannan mutane da aka daga dutse saman su haka, malaman tafsiri suka ce ranan ka ga alwala, ranan ka ga sallah, amma irin sallan da ba a taba gani ba. Ɗayan ido yana kallon ƙasa, ɗaya yana sama haka. Mu gani shin za ta faɗo ko kuma Allah ya yafe. To yanzu mu ko da gidagizai ne suka zo da launi-launi aka a sama, to wallahi wallahi wani ya tuba kenan, kuma tuban sai kaga har abadan ya tuba, ya ce yau na ga abun mamaki. Gaskiya kiyaman nan fa gaskiya ne, yanzu da ba kaza bai faru ba shikenan da. To amma su ku duba ido da ido a ɓaɓɓako dutse kamar dutsen zuman nan ta zo tsakiyar Abuja. An fahimci nan, kun san nan ba Abuja ba ne ce sosai ko? To can ɗin ta zo a, to insha Allah wani ya tuba kenan. Kuma ta sake komawa sai an ce masa akwai Allah. To su fa duk wannan an yi suna kallo da idonsu, amma saboda taurin kunne irin mutane na, wallahi ana gama suka koma ruwa. Shi yasa Allah Ubangiji ya ce yayi haka ne su tuna littafin nan da aka ba su akwai wa'azi ciki. Kun tuna abin da aka faɗa? Ta yiwu za ku tsorata. Sai Allah ya ce saboda haka yanzu kafiran yanzu na ana ai ƙananan ƙwari ne a kafiran ma aka je lahira ba za a gansu ba. An yi manya-manyan a baya can, amma Allah ya bar su. To in dai manyan ba su tsira ba, why not ka tuba? Kai ma ba tsira za ka yi ba. Sai ya ce,
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟ قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Allah yake ce mana, wa iz akhadha rabbuka min bani Adam, tuna musu labari lokacin da Allah ya ɗauki alkawari da bani Adam. A wani lokaci kenan? Min zuhurihim, tun suna zurriyatahum, suna tsatson zuri'ansu a cikin tsatso. Wani zai haifi wani, wani zai haifi wani, wani zai haifi wani. To a wannan lokacin aka halicci Annabi Adam, kamar yadda Imamu Dawud ya ruwaito, Aka halicci Annabi Adam, Allah ya ce wa Annabi Adam ya tsuguna, yana ruku'i, Allah ya ɗauki hannunsa mai albarka ya ɗora a bayansa, sai ya shafa, ya ɗaga, ya ce kalli, sai ya kalla, sai ya ga zuri'a masu yawa. Ya ce kaga wa'annan? Ya ce na halicce su ne don shiga wuta. Ya ce zuri'a na ne duk wa'annan? Ya ce ƙwarai ko, a tsatson ka za su fito, ga suna yan wuta ne dukansu. Ya ce ka sake sunkuyawa, zai doka, sai ya sake sa hannunsa mai albarka. Hannun Allah duka dama ne, ba Allah bai da hannu. Wa kila yadayhi yaminu, duk hannayen Allah biyu duka dama ne, babu hagu. Mun fahimci wannan? Saboda haka sai ya nuna masa, sai ya ga mutane da yawa, ya ce to wa'innan zuri'anka ne, su ne na halicce su, ‘yan aljanna ne. A ciki sai ya ga wani a cikin ‘ya'yan nasa, sai ya ga wani kyakkyawa. Ya ce wannan kuma ba? Aka ce masa Annabi Dawud ne. Ya ce shi, ya ce shekaru nawa? Aka faɗa masa. Ya ce ni nawa zan yi? Ya ce 1000 za ka yi. Ya ce to ɗibi 50 ka ɗora mishi, ina son shi ɗan rayu, ɗora mishi, ko mai mulki ne, ɗora mishi. Yanzu a 1000 an cire 50 dai, an cire 50, saura nawa? To shi kenan, yau da gobe, yau da gobe, wa matan kusul ayyamu wadda yanqud. Yau ana zuwa, yau ana zuwa, rana guda kawai sai ga mala'ika Jibril, abin nan mutuwa kawai gib a gaban Annabi Adam. Ya ce lokaci yayi. Na me? Ya ce tafiya mana. Ya ce a'a, ba haka za a yi ba. Me za a yi? Ce ai akwai saura 50 mana. Ce wani 50? 1000 aka bani, yanzu kuma an samu abin nan shekara 900 da nawa da 50, saura 50. Ya ce ai ka ba wa. Ya ce gaskiya ban sani ba, in dai 50 na ba wa ɗana. Ya ce ban sani ba. Yanzu ya za a yi? Aka koma wajen Allah. Allah ya ce to daga yanzu duk abin da za a yi a yi shi a rubuce. Wancan ayi ne da baka ya Musa, to yanzu duk abin da za a yi a sanya shi in written. Kaga in an rubuta za a manta? Shi zai musu? Ba zai yi musu ba. To ya nuna kenan dukkanmu gaba ɗayan mun nan Annabi Adam ya gan mu, ya gan mu, amma mun gan shi a'a. To shi ne ake ɗaukan dukkan wanda ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to yana nan cikin al'ummarsa. Menene dalili? Shine an yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam duniya, sai ya ga al'ummarsa. Aka yi masa alkawari duk wa'innan gaba ɗayansu sai sun haihu, sun hayayyafa, kowa sai ya zo duniya, aikin da Allah ya bashi sai ya gama kafin ya koma ga Allah. Annabi ya ga al'ummarsa, amma mu ba mu gan shi ba. Shin sahabbai muke ko kuma a'a wa'inda suka yi imani da shi? To in ka shiga ilimin hadisi sai a ce maka wanda ya yi imani da Annabi, Annabi ya gan shi, ko da shi bai ga Annabi ba, yana zama sahabi. Kamar ƙananan yara da suka Annabi ya gansu lokacin da aka haife su, su kuma ba su yi girman da za su gane Annabi ne wannan ba, sahabbai ne. Ko kuma a wanda ya musulunta a ƙauye, ya yarda da annabtan manzon Allah, amma shi bai zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam Annabi ya gan shi ba, shi sahabi ne? To wannan sai an koma ilmul hadis, su ne za su fayyace maka wannan. An fahimci wannan? Ala ayyi halin, dukkan mu al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda muke roƙon Allah Ubangiji ya tada mu tare da shi mu shiga aljanna. To Allah yake gaya wa ashhadahum ala anfusihim, Allah ya shaidar da su da kawunan su, ya nemi su yi shaida. Alastu bi rabbikum, kai ni ne ba ni ne Ubangijinku ba? In ji wa? In ji Allah. Qalu bala, suka ce eh, lalle mun shaida kai ne Ubangiji, shahidina, mun tabbatar da kai ne Ubangijinmu. Kenan ka faɗa, kai ma haka. Laran ma ya faɗa alamu zarra tun a lokaci, ni ma na faɗa, kowa ya faɗa. Mun tabbatar da Ubangijinmu shine Allah. To shine can in ka koma sai ya daɗa tunatar da kai alƙawarin alam a'had ilaikum ya bani, wannan alƙawarin ne na nan. Sai Allah yake tambayan ka can, shin ɗan adam ba mu yi alƙawari da kai ba, in ka fito duniya ba za ka bautata wa kowa ba sai ni, kuma bautata ka yarda cewa lalle za a yi? To ka fito duniya, me yasa ka bauɗe wa bautar Allah? Shedan kenan.
Allah Ubangiji ya tsare mu da shi. Duk abin da za ka yi, in dai akwai Allah a ciki, to shedan sai ya bijiro, saboda dai kakkaci nasara. An taqulu yawmal qiyama, Allah ya ce don kakkuce a gobe kiyama, inna kunna an hadha la ghafilina, game da wannan alƙawarin mu ba mu sani, eh, anna an hadha ko ghafilina, mu ba mu san wannan alƙawari ba. To tun kafin a haife ka an yi ɗauki alƙawarin. Ka zo duniya ka tadda annabi, in baka tadda annabi ba ka tadda littafi, sannan kuma ka tadda malamin da za su karantar da kai wancan alƙawarin, an tunatar da kai. Dukkan mu gaba ɗaya an tunatar da mu kuma mun tabbatar da haka. Malamin tarbiyya, lokacin muna abin nan ana koya mana tarbiyya, aka ce ba ka gani yaro in aka haife shi za ka ga hannun shi haka, me ya ce? Ai ya kunso alƙawulla ne ya zo da shi, amma in ya sha iskan duniya sai ya yi haka, ina suke ya watsa. To kaga a ma'ana kusan hakan ne, idan mutum ya zo duniya alkawarin da ya yi da Allah ba kowa yake cikawa ba. To Allah ya ba mu ikon cikawa. Sai ya ce
Alhamdulillah.
Lokaci ya yi?
Na'am.
Allah Ubangiji ya ɗora Musa daidai abinda muka faɗa daidai. Eh, Allah ka ba mu lada, kurakure Allah Ubangiji ka yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah, menene tambaya?
Na'am.
Na'am.
Farko wanda kace maganar Annabi Adam alayhi salam.
Na'am.
Ya ka aka rige mashi shekaru. Yace ya ba Annabi Dauda shekara 60 ne ko 50?
A'a, 50 ne. Eh, akwai.
To an ba mashi din, an ba mashi shekaru ya ida.
Eh, ya ida.
Shi ko Annabi Dauda ya ƙara ne?
An ƙara masa, ya ida shi. Akwai hadisi da ya nuna ma duk wanda yake buƙatar a ƙara masa shekaru ya bi iyayensa. Kamar Sheikh Salihul Usaimin ya ce ba albarkan kaɗai ba, hatta shekarun ma Allah na iya ƙara maka in dai akwai biyayya wa iyaye na gaskiya. In ka zo da abu, babu wanda za ka bawa sai mahaifiyarka.
An ce ba da kuma kana ma zumunci ma ka zumunci sai zumunci.
Ai duk haɗa man da su. An fahimci wannan? Ai abubuwan guda uku ne. Na ɗauko mahaifiya ne saboda na ga akwai abin da matasa yan uwanmu, an fahimci wannan, su ɗauke shi da muhimmanci.
Wani tambaya ta biyu, malam.
Na'am.
Kan sa turare lokacin azumi.
Na'am.
Malamai sun ce ba laifi ba ne baka sa turare.
Eh, ƙwarai.
Amma wani turaren kamar body spray kana sa shi, za ka ji kamar tashi na shiga hancin ka ko bakin ka haka.
Babu komai, ai iska ne, ai iska ne kawai, ba gudan turare ne aka ɗiga ba. Babu komai, baya bata azumi. Sai dai kar ka nemi irin na bare bare mai hawa kai ɗin nan. Na'am. Na'am.
Ya musanta wannan shekarun da ya ba da ne yana sani ko ya manta ne?
Mantuwa ne. Ai Allah ya faɗa mana ai, walaqad ahidna ila adama min qablu fanasiya walam najid lahu azma. So ba mu same shi da wato azuma ba ta kiyaye abin da wato doka. Saboda haka mantuwa ne. Masha Allah. Na'am.
Allah gafarta malam.
Na'am.
To mun saurare, muna sauraron kuma akwai bayanai masu kyau.
Na'am.
Sai dai ina son mu yi amfani da bayanai mu kan kanmu.
Na'am.
Annabawa da sahabbai sun bar mana gado.
Na'am.
Ne namu.
Haka.
Yanzu na son tambaya. Mu kamar mutanen arewa, don kullum zaka ji ana ƙorafi ɗan kudu sun fi mu kaza, sun fi mu kaza.
Haka.
To mu a matsayin mu na talakawa mun taɓa tuhuman manyan mu, muna da 'yan majalisu. Ina faɗa ne saboda ni na yi shekara wajen 16 a Lagos.
Haka.
Ina aiki da gidan talabijin na ƙasa. Na zauna a Kaduna, na zauna a Kano, na ga yadda suke yi.
Na'am.
Suna zuwa ne fa, 'ya'yansu ba suna zama ne kawai mu ce abin da sanata ta bayar shi ne ba.
Haka.
Suna bincika ne su ga wani karatu za su karantu a kan abin da ake yi a majalisa. Suna saurara, ba kawai a ji ana tatsuniya ana ce ai haka ba. Me za mu yi mu ma? Kaga kamar yanzu wannan kuɗin tallafi da ake bayarwa.
Na'am.
Ta hanyar ne gwamnati na taimakawa.
Muka yi muka ce to yanzu mu kai mu je mu ga minista, to sai mu yi sati ba mu gan shi ba, domin ba zai ma buɗe ƙofar a gan shi ba. Wallahi.
Inyamurai suna gani.
Dukkansu ai mu a wajensu mu banza ne. Su suka mai da mu mabarata. Ai yan arewa ne, yan uwanmu ne suka mai da mu mabarata. Su suka mai da mu mabarata saboda kullum mu zame masu yan bangan siyasa. To amma al'amari wajen Allah ba haka yake ba. Wata rana ko reshe za ta juya da mai da mujiya.
Hatta da tsamiyan ma gaba ɗaya sai wata rana an juya da ita akan tsamiyan. Matsalar mu a arewacin Najeriya leadership, ba mu da shugabanci, babu kwata-kwata. Ga abubuwa guda uku wanda su ne wato ginshiƙin gina al'umma. A sarakuna, waye sarkin sarakunan da yau zai kira in ya tsawatar za a saurara? Babu. A siyasa in ta harɗe, wani na so, wani na so, waye shugaba wanda in ya zo ya ce kai wani ka bar ma wani? Babu. Masu kuɗinmu na arewacin Najeriya, waye shugaba wanda idan aka taɓa wani ko gwamnati ta ji zaluncinsa ko kuma yana buƙatar wani abu na ya tallafa wa kansa, ya tashi abin da ma'aikatansa ya sami tallafi, shi zai kira ya ce ku yi ma wani kaza? Babu. A malamin arewacin Najeriya, wane ne muka yarda shine shugaba gaba ɗaya, aƙidar mu guda, aƙidar mu ba guda ba, in ya tashi ya tsawatar mun yarda dattijo ne ko mai tsoron Allah ne, za mu yi masa da'a? Babu. Babu, duk gaba ɗaya ba mu da wannan. Kowanne ya kama gaban kansa. Kuma wallahi da gangan aka yi, wallahi da gangan ne aka yi. To yanzu abin da na faɗa ɗin nake kake faɗa nake tabbatarwa. Kano da sarki nawa ne?
Ɗaya.
To yanzu sarakuna nawa?
Huɗu.
Me dalili?
Siyasa.
Me zai sa za a kama sarki a karairaya shi? Saboda bai yadda talakawan nan nashi ba ne. Wallahi duk sarkin da ya riƙe talakawansa a gwamnatance, in da a taɓa su ya hana, in za a yi kaza, in an ƙwace gona wannan karɓa ka bashi, lokacin da in za a cire sarki, to wallahi sai dai a ƙona garin. Wallahi sai dai a ƙona garin. Ba a isa a taɓa shi ba. To amma tun da shi da su suke amfani ake danna talakawan, an ce an cirewa ne, sai a yi kwana rawa a wani unguwan. A yi rawa a unguwan, a caci. Wani ma gaba ɗaya bai taɓa shan giya ba, zai sha kawai don ya bugu. Yana murnan an taɓa maƙiyinsa. To inda wani ne aka taɓa, wallahi sai dai a ƙona Kano. Saboda haka ba daidai ba ne. Mu ɗin in muka haɗa kanmu yanzu, misali mu ce to ɗan majalisar mu yana mana abin da babu kyau, dukan mu gaba ɗaya matasa ne, mun yadda za mu je. Ana iya ce ka kira oga fa, ka gaya masa wallahi yanzu yanzu, ina cikin wajen meeting ɗin, yanzu yanzu ku kira oga, wallahi an ce za a yi kaza kaza, kafin a je cikin mu an kai. To saboda haka addu'a ne za ta gyara mu insha Allah. Ni dai ban fidda tsammani za a gyaru ba, ko da jibin goshi ko ta hanyar hankali, ko yanzu ko nan zuwa gaba, amma dai za a gyaru. Amma har yanzu ba mu gama jin jiki ba ne tukuna.
Assalamu alaikum.
Yawwa.
Karamakallahu, a cikin bayanai farkon karatu.
Na'am.
Ka yi bayanai misali 'yan Najeriya da shugabanni wanda suke da riƙe da hukumomin al'umma. Wani in kaga 'yan Najeriya suna ta tsuwa a kan shi, ya matsa a yi daidai ne, ya ƙi ci, ya hana a ci, ya ƙi ya ci.
Haka yake.
To ina ga wanda shi kuma, ba wai babu ba ne, akwai haƙƙin Allah ya hore ma ma'aikatan.
Akwai.
Shi kuma ya ƙi ya biya haƙƙin ma'aikata haƙƙinsu. Shi kuma bai kwashi kuɗin shi ya ci ba. Su suna wahala da rayuwa, shi yana wahala da rayuwa, kuma ba wai ba su yi aikin ba, sun yi aikin. Shi kuma wannan kar a yi tsiwa a kan shi, a ƙyale shi.
Ya kamata in akwai hukuma, cire shi za a yi. Aikin da muka baka baka yi, a kawo wani sai ya yi. Ba daidai ba ne. Akwai abin da ba mu gane ba, ko in ce shugabanni mafiya yawa ba su gane ba. A yau a kujerar nan ta gwamna, akwai abin da za ka yi in a musulunce ne, Allah ba zai tambaye ka ba. Ina ne suke buƙatar, wai ba a sa a cikin budget ba, a'a, amma akwai kuɗi, eh akwai. Su kuma yan ina ne? Yan jihar mu ne. Kuɗin na ina ne? Kuɗin jihar mu ne. Amma ban sa a budget ba, eh. To zan include ne shi budget na gaba, in ɗauka in je in yi musu. A musulunci ba abin da Allah zai tambaye ka. Yanzu za ka gina masallaci ne, Allah ya ce me yasa baka sa a budget ba, ka je ka gina masallaci? Ko za ka yi masu hanya ne, ko asibiti, ko ruwa, ko za ka tara 'ya'yan talakawa ne, 'yan waye, ka fito da kuɗi a asusun gwamnati ka biya musu gaba ɗaya, a ce an biya muku. Allah zai tambaye ka wannan ne?
Babu.
Wanda shi yake shugaba, shi yasa a musulunci kai ne alkali, kai ne shugaban malamai, kai ne shugaban uwar ƙungiya, kai ne komi a musulunci, kai ne. Kuɗin ƙungiya ko kuɗin musulunci gaba ɗaya ta ƙasa na ƙarƙashin ka ne, ka ɗiba ka ba ma wanda kake gani shi ya dace a bashi. A musulunci haka yake.
To amma mu a gwamnatance an zo an rarraba kawuna, wanda shi yana da kuɗi a ma'aikatansa, na ƙasa da shi suna wahala, bai yadda ya yi masu abin da ya kamata ba. Wallahi lazi, wani in ya samu rashin lafiya ta dalilin wannan, wallahi sai Allah ya tambaye shi. In ya mutu sai Allah ya tambaye shi jininsa, domin shi yana da haƙƙi cikin wayannan kayan da shi ya danne. Sai ka tara wai ka tafi, wani ya zo, in ya zo kuma sai ya tafiyar da kuɗin a banza. In mutum zai yi aiki gaba ɗaya ya bar jihansu da bashi, amma ga aiki a ƙasa, wallahi yayi. Kar ka bar komai a asusu amma a ga aiki, wallahi yayi. To me amfanin ka ɗibi naka, ɗibi naka, in ka zo kusan fita sai ka hana ma'aikata, sai ka tara kuɗin, sai ce ai na bar biliyan kaza. To ma'aikata kuma bashi nawa ka bari a kansu? Ana bi, suna bin ka bashi nawa? To sai a ƙasar mu Najeriya, Allah Ubangiji ya tsare mu.
Amin.
Allah Ubangiji ya gama mana da mutanen nan da suke mana wannan abun, domin wanda ya hana ka abinci ya kashe ka. To Allah Ubangiji ka gama mana da su. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na'am, baba ya haƙuri. Na'am, me tambayar ka? Na'am. Na'am.
Ana magana tsakanin shugabanni da kuma mabiya.
Haka.
To, shugabanni da yawa gudu gaskiya malam su ma suna da laifi, mabiya su ma suna da laifi.
Haka.
To ni a tunanina muhimmu da an mabiya.
Na'am.
Yana da kyau mu ko Qur'ani wuri kaza an ce kaza, an ce kaza.
Haka.
Ko kuma akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yayi magana akan kaza, akan kaza. So ina ganin mu dai gaskiya arewa, ilimin gada Allah ya ce, addinin gada Allah ya ba mu na musulunci.
Haka.
Yana da kyau mu ƙara komawa mu san meye ne musulunci. Sannan kuma mu san meye ne haƙƙin shugaba, mu san shi kuma mabiyi meye ne haƙƙin shi.
Wannan maganar da ka faɗa gaskiya ne, amma ka san wani abu, shugabannin su ba sa son a yi karatu kuma sun hana karatu. Sun hana karatu.
Tabbas.
Kai in na gaya maka yanzu a nan AMAC, a AMAC duk local government ɗin Najeriya dai AMAC ita ce shugaba. To wallahi in ka je aji ya kai wannan masallacin, amma wallahi kujera da yaran za su zauna bai shige guda 10 ko 20 ba. A nan Abuja, me kake tsammani a state?
Kuma akwai yara 100 a ajin.
Sama da 100 a ajin. Ba sun hana karatu. Mukaddara wani mahaifinsa ma'aikacin gwamnati ne, to ba a biya shi kuɗi ba, balantana ya biya kuɗin da yaron zai je ya karatu. An hana shi kuɗin da ya kamata a ce inda an biya shi ɗansa zai je ya karatu, an hana shi. Da zai kai rahoto ko da wajen ordinary Ahmad ne, in aka yi ce to a cire shi, sai a je a creating problem one after another, a haɗa sai a ce a kore shi. Kuna da union, union ɗin nan they are not after you. Kwata-kwata ba damuwansu ku ba ne. Kawai abun shine in an tsare nan kai ka buɗa can. Insha Allah wanda duk ya ce zai yi karatu, karatun nan kuma na sanin Allah, Allah Ubangiji ba zai restricting ɗin shi ba, Allah ba zai hana shi ba. A san Allah, in aka san Allah aka haɗa da bokon nan, to duk wanda ya yi karatun addini ya yi boko, duk zaluncinsa za ka ga in ya yi wani lokacin in ya zo ya tsaya da daddare yana tuna cewa fa akwai makwancinsa. To amma ka kiyaye waɗanda a London aka yi musu tarbiyya, in suka zo Najeriya yadda ka san gwaggon biri haka suke kallon mu fa. Wallahi haka suke kallon mu. Amma yana da kyau dukkan mu gaba ɗaya kowa ya san me, kowa ya san haƙƙinsa. Kuma ba ka sanin haƙƙinka har sai ka bi ta hanyar me, ta hanyar karatu. Wannan ita ce kawai magana ta gaskiya. Allah ya tabbatar da alkhairi. Na'am, baba.
Ana son Ya yi magana mai kyau.
Lokaci. Na'am.
Amma wannan abin da ka faɗa shi ya fi. Saboda duka da yawan mun aiki
Ma'aikatu daban-daban.
Mun riƙa aiki, mun riƙa office. Ina son tabbatar muku wallahi ko ilimi a makaranta, Sokoto za ta iya yin abin da ta ga dama ta hanyar musulunci.
Ba tare da an tsangwame ta ba.
Kamar yadda Sardauna ya yi.
Na yarda.
Duk wani jihar arewa da za su ce wani constitution ya hana kana, ƙarya ne. Ni ina sane. Lokacin da an ba da kuɗi, an ba da kuɗi na UBEC, ni na shugabanci UBEC na jiha.
Haka.
Mun zo lokacin ina son a yi wani abu, Inyamuri, wannan Peter Obi yana kwashe kuɗin ne ya ba Christian, ya ce shi bai da makaranta sai kuɗin abin nan. Mu wani ya taɓa zuwa ya ba makarantar Muhammadiyya, ya ce to ko wa'annan madarasa ga shi kuna da abin nan, sai dai a ƙara musu ƙarfi abin nan. So ina faɗa ne cewa duk wani abu da kaga muka kasa yi ƙarya ne.
Son zuciyarmu ne, amma ba wai ko wani doka ya hana mu ba.
Allah ya saka da alheri.
Allah saka da alheri, addu'a.
Malam, yi mana
Sallu ala nabiyil karim.
ربنا آتنا في